Wuce, mun ka zo, mun ka tardo étudiant suna tsaye, ina cewa sun shiga kwana. Ashe étudiant ba su shiga kwana ba, suna jiran mu. Mun ka shigo, mun ka zo, tunda mun ka wuce étudiant, ni ina ji wurin da mun ka yi taron zama Agadez Sokni yana kusa, ashe ya hi kilo 5. Ni ce da ƙafa za mu, ana ce min kai ba mu iya zuwa, ni ce sai mun je. Jama'a da ta taru, su sun ka sake min lissahi. Ina yi, ina yi, ina dibin in ga tribune ta hito. Tribune ina tambaya ina ne take, ana ce min tana gaba. Tunda ina da kuzari, na ce to sai mun kai tribune. Yanzu muna yi, mun ka wuce ƴan ƙafa, mun ka kai ga masu raƙumma, mun ka wuce raƙumma, mun ka zo ga masu dawakai, mun ka zo ga masu jakkai, ni ce to, lalle sai mun shiga mota. Mun ka shiga mota, mun ka reraho, mun ka iso tribune. Nan mun ka taro kuma taron kuma ya mallaka taro. Jama'a na jiran mu ƙarfe wajen 8. Sai da mun kai awa guda shigowanmu da mun ka fara gaisa étudiant, kan mu zo wajen masarki, awa guda mun kai na jama'ar da sun ka taru bisa haka. Kabu kabu, har da masu velo na gani. Masu kabu. Sun kai kayo mu, sai da sun ka kai mu masarki, sai da an ka tare. Da ina ji sai mun shiga ɗaki tare. Saboda wannan, muna yi muku godiya ƙwarai. Allah ya kare ƙasarmu Nijar.
Amin.
Ya kare 'yan ƙasarmu Nijar.
Amin.
Kishin ƙasar da a cikin zuciyoyinmu 'yan ƙasarmu na Nijar, Allah ya ƙarfafa shi.
Amin.
Kun san da in Nijar ta kubce muna, ba mu da sarmar zama duniya kuma, zamanmu ya ƙare. Kenan kan mu yarda Nijar ta kubce muna. Tunda waɗanda sun ka rigai mu ba su bari Nijar ta kubce musu ba. An yi kashi, ku tuna da mallamai fiye da 300. Ba su da makami, ba su da bindiga, sai tabzi, sai Ƙur'ani. An ka kwanar da su, ba sai na gaya muku ba, kun san wurin. An kai musu yankan gilla, ba su zagi kowa ba, ba su ɓaci komi na kowa ba. Kawai mutanen nan da sun kai wannan aiki, ra'ayinsu ne haka. Sun saba, ba nan sun ka yi shi ba, ba nan sun ka fara shi ba. Mutane waɗannan su ne a nan gaba gare mu. Tun yanzu shekara wajen 13 suna biɗar su kawo muna fitina, ko sun kawo muna ma fitina ake cewa. Waɗannan mutanen da yau ana cewa 'yan ta'adda, ba mu san su ba. Katsal 2012, sai ga su an rero su, an sayo cikin Sahel. Tun da mun ga wannan, bayan an tada wasu ƙasashe, ba zan dogon tarihi ba, ƙasashen da an ka tada suna nan kusan mu biyu. Yau Sudan kowa ya ga abin da take ciki. Mutanen nan mutane guda ne. Wanda sun kai ƙasashe waɗannan, sun kai wasu ƙasashe da in na ce in tsaya in zana su, sai mun kai sallar azur nan. Tunda muna tare da malamai, muna tare da mutane masu zuwa su yi ibada, kenan ba za mu tarihi wannan ba. Amma ku sani, waɗanda sun ka kawo fitina, sun ka sa cikin waɗannan ƙasashen, su ne ke fitar su kawo muna fitina. Mu kuma ba su sani ba, ba mu yi gadon banza ba, ba za mu bar banza ba. Ƙasanmu, tsaronta ba za mu bari shi ga hannun kowa ba. Mu ɗan ƙasa, mazanmu da matanmu, mun ka tashi, mun ka yi tsayin daka, mun ka kama ma sojawanmu, mun ka kama ma UNP ta zamna lahiya, ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Wannan kokowa ce da a bisa 'yan ƙasa duka. Bisa kai ga kokowan nan, mun yi rishi. Waɗanda mun kai rishi, sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna firdausu a makomarsu. Mu kuma da muka yi sarwa, ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya na ci gaba da wannan gwagwarmaya, tunda mun san rayuwarmu ce, rayuwar iyalinmu ce.
Rayuwa ce ta 'yan ƙasar Nijar waɗanda an akwai da waɗanda za su zo. In ba mu taskance ta ba ta zan rayuwa ƙwarai, to mun bar ma baya kunya. Mu kuma ba mu gadi kunya ba, ba mu karɓi kunya ba gaba waɗannan da na gai ba za mu bari kunya ba. Ku tuna da sarki Tegama, nan kusa akwai Fort Difo. Irin wannan abin da ke ga faruwa yanzu, shi an ka kamuna yau shekara wajen 100 da sun ka wuce. Shi ne Disamba, wata na ƙarshe na shekara ta 1915 zuwa sabuwar shekara, wata na uku da aka ce ma Mars 1916. Sun ka tashi, ina zancen Kausar da Tegama, sun ka ce ba su yarda ba. Sun ka killice Turawan da annan da na bayansu, baƙaƙen fata kamar mu. Sun ka ce sai dai wani abu ya faru, amma ƙasarsu ƙasarsu ce, ba su yarda wani ya taso da wani waje ya zo ya yi kauyen. Mu kuma, mu da ai yau, wanda sun ka ba mu wannan tarihi mai kyau, ba za mu yarda ba wani ya taso da wani waje ya ce zai zo wa. Wannan ba za ta yiwuwa ba, tunda ba ta yiwu ba, kuma ba za ta yiwuwa ba, insha Allah. Ya faru, sai mu duka mun gane, kowa sai ya tashi ya ɗarma ɗamarar shi, ya ɗarma ta da kyau. Mata su ɗarma zannuwa. In ya kai a sa yagiya, a tsuke a sa yagiya. Ƙasarmu, ƙasarmu, ba mu bar ma kowa ƙasarmu, insha Allah. Na sani, Agadas akwai matsaloli da yawa. Akwai matsalolin tsaro, ko da gwamnan jiha ya gai yanzu, ya ce alhamdulillah. Komi kake yi, ka sa alhamdulillah. Komi tsananin wuya, ka sa alhamdulillah. Ya ce alhamdulillah. Bayan matsalar tsaro, akwai matsala hanya, ya gai. Hanya mu ba jiyau ba ne, mu ganau ne, mun ganta. Tunda wanda wannan ya gai, haka ne da ƙafa mun ka. Tunda wani wuri sai ka ji haushi ma sai ka ce bari in sauka yadda motar ta cin mini gaba. Hanya ba ta da kyau. Mun gani, mun san matsaloli, akwai matsalar kiwon lafiya. Ana son likita, ana son wuri kuma da adda kayan aiki. Wannan duka mun san da shi. Mun san da ɗalibai, na yi zancen étudiant. Bayan étudiant akwai ƙannansu. Mun sani akwai ƙaramcin mushuna masu ba da karatu. Akwai ƙarancin kaya waɗanda ke taimakawa cikin ba da karatu. Mun san.